Gani ba, yanzu shekara na 70. Alhamdulillah. Amma wallahi mun ga Najeriya da daɗi, mun ganta mara daɗi, amma ba mu taɓa ganin ta cikin halin da take ciki ba. Ubangiji yana ce mana, ku roƙe ni in taimake ku, amma in ku roƙe ni kuma ku tashi ku taimaki kanku. To musamman arewa inda muke, ba mu taɓa ganin irin wannan zaman ba. Ba tsaro, ba abinci, ba aikin yi, babu tattalin arziki, komai namu ya taɓarɓare. Kuma wai muna Najeriya, kuma ƙarƙashin gwamnatin da da hannunmu muka yi, musamman ma mata. Na ce mata saboda kun fi mu ƙoƙarin zuwa ku shiga layi. Ko ɗan abin da aka ɗan bayar ne yakan sa, ko kishi ne, ko ma dai menene. Mata sun fi jefa ƙuri'a, sun fi maza jefa ƙuri'a. Saboda haka idan akwai wanda za mu zarga mu ce ku kuke zaɓen mana bara gurbi, iyayenmu ne mata da 'yan uwanmu. To ko shi ɗin ma muna da fahimta. Sai mun karya mata, mun maida su talauci da neman da abin da za a ba 'ya'ya su ci da abin da za su ci. Sai mun maida su suna duk abin da aka ba su ma za su ansa. Sannan sai mu ce ku je ku yi zaɓe. To ko kai waye kuwa ka ce musu su sa zaɓe, su sa ƙuri'ar su saboda wani cancanta. Cancanta a lokacin da ake yin shi shine abin da ya shiga aljihu. Shine cancanta. Ba a faɗan irin wannan a fili. To amma an ce ranar wanka ba ruwan cibi. Kuma abin da ya tara mu kenan a nan magana. A nan gidan inda muke, wannan ɗakin, wannan ɗakin yana wani gida ne. Yanzu in ka jefa dutse zai faɗa daidai inda aka bar gawar Sardauna Sir Ahmadu Bello, Allah ya mashi rahama. Aka kashe shi da daddare ƙarfe 2 na dare, daren Juma'a. Aka bar gawan shi har ƙarfe 2 na dare na rana, ana tsoron ma a zo a ce ma wanda suka kashe shi, ku ba mu gawan nan mu binne shi. Kafin ma su fara kuka sun rutsa shi. Sun sani musulmi ne, sun sani cewa nauyin binne shi a lokacin da ya kamata a binne shi nasu ne. Ana ta wane zai samu, wane ne zai je ya samu wayannan sojoji, wane ne zai je? Aka samu mutum huɗu ko biyar. Suka zo jiki na rawa suka ce, don Allah dan Annabi, to ko ku riga kun kashe shi, ku ba mu shi mu je mu binne shi. Da shi da matar shi. An zo za a harbe shi, ta shiga gaban shi ta ce, ku fara harbi na tukuna. Suka kuma harbe ta, sannan suka harbe shi. Suka bar gawa biyu. Aka jawo tabarma. Cikin nan akwai mata da suka san ƴani, wanda suka kusan shekaru. Tabarma 'yar ƴani aka rufe su da shi. Abin da ya sa na faɗi wannan, tarihi yana da muhimmanci, kuma da yawa wani lokaci ba mu so mu ma sani da yaya ake da. Wani lokaci kuma muna jin tsoro mu gaya ma 'ya'yanmu yadda da da zaman take, sai a ce, a bayan duk kun lashe Najeriya kun ji daɗin ku, sai ku zo kuna gaya mana da makaranta kyauta ake yi, har ma ana ba ku abinci, ana ba ku kaza, ana sai da kuka gama tatsa Najeriya kas sannan kuka ba mu kashi. Ana ɗan dawo nan wurin. Ina so ina magana da 'ya'yana da iyayena mata magana saboda su ji ni. Na roƙe shi saboda ma'aikacinmu ne, tare muke aiki da shi a DITV a Lori Radio. Aka ɗauki bawan Allah nan wanda ya shekara 20 yana tun haihuwar shi yake bauta ma Allah. Ya zo ya shiga siyasa saboda Arewa, saboda ya kare mutuncin Arewa. Aka ɗauki gawan shi, sojojin da suka kashe shi suka ce, to ga ƙa'idoji, idan za ku je ku binne Sardauna, in dai binne shi za ku yi, sai kun je wuri kaza, sai mun ga kaza, sai mun ga ana yin kaza, sai mun ga ana yin kaza. Suka ce eh, aka bi su. Yanzu a nan ɗakin idan muka ce mutanen Kaduna, cikin mutane 100 in muka tambaya a nan wane ne ya san inda kabarin Sardauna yake, kalilan ne za su daga hannunsu.
Yana nan a Anguwan Sarki. Kabarin shi na nan a Anguwan Sarki, saboda sojan da suka kashe shi cewa ma suka yi kar a fita da shi daga Kaduna. Ku je ku binne shi a gabanmu muna kallo, ana haƙa ramin shi, helicopter na yawo a sama yana kallon abin da ake yi. Aka kashe shi. Idan ana misali da mutanen da za su zauna su bauta ma Allah sannan su yi ma jama'a su aiki, to mukan fara ne da mai wannan wanda ya zauna a wannan gidan. Ga gidan shi na har ɗakin da aka kashe shi yanzu an maida shi da gadon da katifan da komi, in kuka shiga ɗakin za ku ga kamar yana ciki. Shi yasa ake ce mishi Arewa House, gidan Sardauna. Shi ne ya ci zaɓe, jam'iyyar shi ta ci zaɓe a lokacin tsari na mulki wanda jam'iyyar da ta ci zaɓe ita za ta fito da shugaban ƙasar Najeriya. Jam'iyyar shi NPC ta ci zaɓe, aka zo, ranka ya daɗe, barka, to yanzu yaushe za a koma Lagos? Ya ce mu yi me? Ka ce kai za ka zama shugaban ƙasa. Da aka ya ce in bar firimiya na Arewa in ta yi Lagos in zama shugaban ƙasa, ka ce haka ne ka'ida. Ya ce to ba da ku zuwa. Mutanen Arewa za a yi ma aiki. Ina Abubakar Tafawa Balewa ke? Ya ce ga nan, ya ce ta yi kai ma Najeriya jagoranci, banni nan. Banni a nan. Premier ɗin Arewa na ƙarƙashin shugaban ƙasar Najeriya Abubakar Tafawa Balewa a lokacin. Amma saboda sadaukar da kai da kwaɗayin yi ma mutanen Arewa yunƙuri, ya ce ba zai je ya yi shugabancin Najeriya ba, ku bar nan in yi Arewa a nan, in kare mutanen Arewa. Shi yasa har Allah ya ɗauki shi yana Premier Northern Nigeria, Tafawa Balewa yana Prime Minister na Najeriya. Kuma wani lokaci su samu bambancin ra'ayi. Sardauna ya ce ba a yi ba dai Arewa ba. Tafawa Balewa ya ce mishi to ai ni ne shugaban ƙasa. Ya ce ni to kai can inda kaka ji. Akwai ƙasar da kwanan nan ta gama ragargaza musulmi, kuma har yanzu bata gama ba, ta aiko da kuɗi. Ta aiko tana neman shiga Najeriya, amma ba su su buɗe jakada su shi aiko da jakadanci. Suna yi, suna yi, sai aka ce ai sun ba Najeriya kuɗi taimako. Fan na da miliyan 24 a raba mu jihohi. Lokacin jihohi uku ne kawai a Najeriya. Aka ce a zo a raba. Shugaban ƙasar Najeriya Tafawa Balewa ya yi ma Sardauna waya ya ce akwai kuɗinku a nan miliyan 6 na Arewa. Ya ce daga ina? Aka ce ai ga ƙasar da ta ba da wannan kuɗi. Ƙasar Isra'ila ne ta ba da gudunmawa na hanyoyin ci gaba. Ana so a yi a taimaka ma Arewa da sauran Najeriya su ci gaba. Sardauna ya ce mashi, ka ce Isra'ila? Aka ce ƙasar da an ka ƙwace ƙasar mutane an ka ba su haka? Ya ce i. Ya ce to ba dai Arewa ba, ba musu. Ba musu. Miliyan 6, fan miliyan 6 yana kusan gina jami'a a lokacin. Ya ce ba musu, ku bar mu da talauci. Tafawa Balewa ya yi da shi, ya ce ba musu. Ya ce to ai sauran sun ansa. Ya ce to sai rana mu ma ka raba musu. Ba musu. Arewa ne ba ta karɓar kuɗin wayannan. Kuma muna da ‘yanci mu ce ba musu ko? To ba musu. Aka ko ɗauki kuɗin Arewa aka rarraba mu sauran suka ci abinci. Abin da ya sa nake na fara da tarihin manyanmu da suka yi sadaukar da kai. Saboda wannan taron an ce ne mu zo mu yi magana akan fa'idar shugabanci mai inganci. Da kuma mu mabiya yanda za mu zama mu ma, na ɗaya dai mun mori wannan shugabanci mai inganci, sannan kuma muna da halaye masu kyau.